لنقبل بقلوبنا على الله، لا خوف ولا حزن لمن هداه، حبله متين لا يندثر، رزقه دائم لمن يفتقر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يقول إلا حقا، ولا يعد إلا صدقا، ولا يأمر إلا رفقا، فعابده يعز ويرقى، وجاحده يذل ويشقى. والصلاة والسلام على من بعث بحنيفية السمحة والإبراهيمية الشاملة، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'du, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina muku barka da zuwa wannan fili namu mai tarin albarka, wanda yake da take na dausayin kyawawan halaye da ɗabi'u na mumini. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya sati da ya gabata. Muna bayani, in ba a mance ba, akan abin da ya shafi gaskiya. Mun ji bayanin menene gaskiya a sati da ya gabata, mun ji menene alamomin gaskiya, mun ji kuma menene fa'ida da amfani da ake samu idan an faɗi gaskiya, an yi riko da gaskiya. A yau, insha Allahu ta'ala, za mu tashi da bayani akan anwa'u sidqi, nau'o'in gaskiya. Anwa'u sidq, nau'o'i na gaskiya. Wasidqu anwa'un, gaskiya ya kasu kashi-kashi. Na farko akwai ashharuha wa azharuha wa a'rafuha. Akwai gaskiya da ya fi shahara, ya fi bayyana, kuma ya fi sanuwa. Wani gaskiya ne wannan? Shine asidqu fil qawli, gaskiya wajen zance, gaskiya wajen magana. Wasidqu fil aqwali an taqula al haqqa kull al haqqi laysa ghayru al haqq. Alhamdulillahi rabbil alamin. Afwan. Gaskiya wajen zantuttuka shine mutum ya faɗi gaskiya, dukkanin gaskiya, babu wani abu in ba gaskiyan ba. Wasidqu fil aqwali, abin da ake nufi da gaskiya cikin zantuttuka, cikin maganganu, shine istiwa'ul lisani alal aqwali, daidaituwan harshe akan maganganu. Kastiwa'i sumbulati ala saqiha, kaman yadda zanganniya take daidaituwa akan tushenta. Wa qala Junaid, wannan malami daga cikin magabata na wannan al'umma da ake kira Junaid, ya ce haƙiƙatu sidiki, haƙiƙanin gaskiya shine an tasduqa fi mawtinin la yunjika minhu illa al-kadhib. Haƙiƙanin gaskiya shine ka faɗi magana na gaskiya a gurin da ba abin da zai iya kuɓutar da kai ka tsira sai ƙarya, amma sai ka daure ka ƙi faɗan ƙarya ɗin, ka faɗi gaskiya ko da za ka halaka. To wannan shine haƙiƙanin gaskiya, kamar yadda wannan magabaci Malam Junaid ya faɗa. To wannan shine abin da ake nufi da daidaituwan harce akan maganganu. Kada yau ka faɗi magana, gobe ka faɗi saɓaninta, yau ka ce fari, gobe ka ce baƙi. Wannan bai dace da ɗabi'an musulmi ba, ballantana kuma a ce shugaba. A matsayinka na musulmi bai kamata a same ka da saɓanin maganganu ba, ballantana kuma a ce kai shugaba ne.
To idan ordinary musulmi ana buƙatar ya zama mai gaskiya, baya caccanje maganganu, to yaya kuma idan ya kasance musulmi ne kuma shugaba? To saboda haka haƙiƙanin gaskiya shine ka faɗi gaskiya ɗin a wurin da babu abin da zai iya kuɓutar da kai sai ƙarya. Idan kai ƙarya za ka kuɓuta, to amma a matsayinka na musulmi sai ka daure ka faɗi gaskiyan ɗin, ka ƙi yin ƙaryan, ko da kuwa za ka halaka, domin halakan a nan duniya ne kawai, amma a gurin Allah a lahira za ka samu ka tsira tsira ta har abada. Waƙalu, magabata suka ce, alaika bisidiki haithu takhafu annahu yadurruk. Lalle ne a kanka ka faɗi gaskiya a wurin da kake tsoron idan ka faɗi gaskiyan nan za ka cutu. To wajibi ne a kanka ka faɗi gaskiyan ɗin, ko da kuwa za ka cutu ɗin. Fa innahu yanfa'uka, domin idan ka faɗi gaskiyan zai amfanar da kai, za ka ga amfaninsa a rayuwarka ta lahira. In Allah ya ga dama ma tun a nan rayuwanka ta duniyan ma yana iya nuna maka amfanin gaskiya ɗin. To don haka magabata suke karantarwa da cewa wajibi ne a kanka ka faɗi gaskiya a wurin da kake tsoron in ka faɗi gaskiyan ɗin za ka cutu. To amma duk da haka suka ce wajibi ne a kanka ka faɗi gaskiya ɗin. Fa innahu yanfa'uka, domin lalle gaskiyan nan da za ka faɗa zai amfane ka, zai maka amfani. Wada'il kadhiba, ka bar yin ƙarya, haithu tara annahu yanfa'uka, ko da kuwa kana ganin idan kai ƙaryan zai amfane ka, za ka samu wani amfani na rayuwar duniya. Duk da haka magabata suka ce ka daina yin ƙarya, kada ka yi ƙarya. Fa innahu yadurruka, domin ko da ka samu amfani a nan duniya, ƙaryan nan da kai zai cutar da kai, za ka samu kanka cikin mummunan hali da yanayi a ranar kiyama a gaban Allah. Ƙala Ibn Mas'ud, Abdullahi ɗan Mas'ud, ɗaya daga cikin manyan sahabbai na Annabi tsira amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, La yasluhu al-kadhibu fi hazlin wala jiddin. La yasluhu al-kadhib fi hazlin wala jiddin. Wala an ya'ida ahadukum habibahu shay'a thumma la yunjizuhu minhu. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara mishi yadda, yake cewa ƙarya ba shi halalta, ba shi halalta mutum ya yi ƙarya, ko da kuwa a cikin kakaci ne, ko da a cikin wasa ne, ba shi halalta mutum ya yi ƙarya, ballantana kuma a cikin al'amura waɗanda suke masu muhimmanci. A cikin al'amura wanda suke masu muhimmanci ba a son yin ƙarya a cikin abin da shike na wasa ma, ballantana kuma abin da shike na gaskiya. Wala an ya'ida ahadukum habibahu shay'a, kuma ba a so ɗaya daga cikinku ya yi alkawari ma abokinsa na wani abu, summa la yunjizuhu minhu, sannan kuma ya ƙi cika masa alkawarin da ya yi, ya ƙi bashi abin da ya yi alkawarin zai bashi, ko ya ƙi gaya masa abin da ya yi alkawarin zai gaya masa. Duk abin da ka yi alkawari tsakaninka da abokinka, masoyinka, to kada ka yadda ka kasa cika masa alkawarin da ka yi. Wannan bayani daga wurin Abdullahi dan Mas'ud kenan. Ƙala Ismail ibn Ubaidullah al-Makhzumi, Ismail dan Ubaidullah al-Makhzumi ya ce, amarani Abdulmalik bin Marwan an u'allima banihi as-sidqa kama u'allimuhum al-Qur'ana wa an ujannibahum al-kadhiba wa in kana fihi al-qatl. Wannan magabaci Ismail ibn Ubaidullah ya ce Khalifa Abdulmalik bin Marwan ya mun umarni da in karantar da 'ya'yansa. Kenan shi malami ne na 'ya'yan wannan khalifa. Ya ce ya mun umarni da In koyar da 'ya'yansa, in karantar da su yin gaskiya, faɗan gaskiya da riko da gaskiya, kamar yadda nake karantar da su ilimin Kur'ani. Yadda zan zaunar da su in karantar da su koyan karatun Kur'ani, to ya ce in karantar da su faɗan gaskiya kamar yadda nake karantar da su Alkur'ani, kuma in nisantar da su faɗan ƙarya, in kawar da su daga faɗan ƙarya, ko da kuwa za a kashe su ne, to kada su yi ƙarya. Wa an ujannibahumul kadhiba wa in kana fihi alqatl, in nisantar da su daga faɗan ƙarya, ko da kuwa zai janyo a kashe su, ko da faɗan gaskiyan nan zai janyo a kashe su, to kada su yi ƙarya. In koya musu wannan, in karantar da su, ya zama ya shiga cikin ƙwaƙwalensu, ya zauna cewan ƙarya abun ƙyama ne, ƙarya abun ƙi ne, ƙarya abun nisanta ne, ko da kuwa wani irin hali ka shiga ciki, ko da za a kashe ka ne, kada ka yi ƙarya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon gyara halayenmu da ɗabi'unmu da koyi da wa'innan magabata. Mafi yawan matsalolin da muke ciki a rayuwa yau ba wani abu ya janyo mana ba sai saboda mun yi watsi da karantarwan kyawawan halaye da ɗabi'u na musulmai. To Allah, muna roƙonka ka ba mu iko da daman gyara halayenmu da ɗabi'unmu. Wa kallama Umar ibn Abdul Aziz al-Walid fi shay'in. Umar ibn Abdul Aziz, wanda ya shahara da laƙabin Khamisul Khulafa'ir Rashidin, cewan shine khalifa na biyar na musulunci, ba wai don shine na biyar ɗin a jerin shugabannin khalifofi ba, a'a, sai don saboda adalci da ya sifantu da shi a lokacin da ya yi shugabanci, shi yasa ake ce masa na biyar. Amma akwai wasu wanda suka riga shi yi a tsakanin Sayyidina Ali da shi. To shi wannan Umar ibn Abdulaziz ɗin ya yi magana wata rana da Walid akan wani abu. Faƙala lahu, sai Walid ya ce masa, "Kazabta, ka yi ƙarya." Faƙala Umar, sai Umar ibn Abdulaziz ya ce masa, "Ma kazabtu, ban yi ƙarya ba, munzu alimtu annal kadhiba yushinu sahibahu. Ban yi ƙarya ba, ba na yin ƙarya tun daga ranar da na san cewan ƙarya tana aibata ma'abucin yinta, tana janyo aibi ma mai yinta. To tun daga ranar da na san cewan ƙarya ba abu ne mai kyau ba, na daina yin ƙarya a rayuwata." Mutanen kirki kenan. Tun daga ranar da Allah ya sa ya samu sanin cewa ƙarya aibi ne, ya daina yin ƙarya a rayuwansa. Allah ya ba mu ikon yin koyi da su. Waƙala Mitraf ibn Tarif, Mitraf bin Tarif ya ce, "Ma uhibbu anni kadhabtu wa anna liya dunya wa ma fiha." Mitraf ibn Tarif yake cewa ba na son a ce na yi ƙarya, kuma amma a dalilin ƙaryan nan na samu duk abin da ke cikin duniya da ita kanta duniya ɗin. A ce dai zan yi ƙarya, a dalilinsa in samu duniya, biyan bukatuna na duniya da duk abin da ke cikin duniya a ce nawa ne, ya ce da ba zan so a ce na yi ƙarya ba. Ba zai so a ce ya yi ƙarya ba, ko da zai samu biyan bukatunsa na duniya da duk abin da ke cikin duniya, baya bukatan a ce ya samu wannan wai don saboda ya yi ƙarya. Ƙala Iyasu ibn Mu'awiya rahimahullah, Iyasu ibn Mu'awiya, Allah ya ji kansa, ya ce, "Ma yasurruni anni kadhabtu kizbatan faghafaraha Allahu azza wa jalla li wa a'ata alaiha wa u'tiya alaiha 10,000 dirham wa ya'lamu biha abi Mu'awiya bin Qurra."
Ya'ani ijlalan li abihi la yattali'u alaihi. Iyas dan Muawiya, Allah ya ji kansa, yake cewa ba zai faranta mun rai ba a ce na yi ƙarya ƙwaya ɗaya tak, kuma bayan na yi ƙaryan Allah Maɗaukakin Sarki mabuwayi ya gafarta mun wannan ƙaryan ɗin, amma a dalilinsa aka bani dirhami 10,000. Iyas ɗan Mu'awiya ya ce ba zan so a ce na yi wannan ƙaryan ba, ko da Allah zai gafarta mun kuma zan samu dirhami 10,000. Matukan wa ya alamu biha abi Mu'awiya ibn Qurra, matukan babana Mu'awiya ɗan Qurra zai samu labarin cewa na yi wannan ƙaryan, ba na son a ce na yi wannan ƙaryan, ko da kuwa Allah zai yafe mun ita kuma zan samu dirhami 10,000 a bayansa. Ya ce amma in dai mahaifina zai zo ya samu labarin cewa na yi wannan ƙaryan, to ba na fatan ma a ce na yi ƙaryan, ballantana a ce Allah ya yafe mun ita kuma a ce na samu dirhami 10,000 a kai. Ya yi faɗi wannan ne don saboda girmama matsayin mahaifinsa, baya son mahaifinsa ya san cewan shi ya yi ƙarya a rayuwansa. To idan wannan shine matsayin Iyas da mahaifinsa, yana ganin girman mahaifinsa, yana jin nauyin mahaifinsa, baya son a ce mahaifinsa ya san ya yi ƙarya, to yaya kuma matsayinsa, alaƙarsa da Ubangijinsa wanda ya halicce shi? Idan baya son a ce mahaifinsa ya san ya yi ƙarya, to ya za a yi kuma idan ya tuna cewa Ubangijin da ya halicce shi zai san ya yi ƙarya? Wani irin hali da damuwa Iyasu zai shiga ciki? To ka duba yanda wannan bawan Allah yake ganin girman mahaifinsa, baya so, baya ƙaunan a ce mahaifinsa ya ji labarin ya yi ƙarya. To yaya kake jin zai kuma girmama Ubangiji? Yaya kake jin zai nisanci a ce Ubangiji ya kama shi da yin ƙarya? Kuma gashi shi Allah Maɗaukakin Sarki babu wani abin da yake ɓuya a gare shi, duk abin da ke faruwa Allah ya sani. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon koyi da wa'innan magabata. Ƙala al-Fudail ibn Iyad, Fudail ɗan Iyad ya ce, ma min mudghatin ahabbu ila Allah min lisanin saduqin, wa ma min mudghatin abghadu ila Allah min lisanin kadhubin. Fudail ibn Iyad shi ma yana daga cikin magabata na wannan al'umma, yake cewa babu wata tsoka a jikin ɗan adam wanda Allah ya fi so fiye da harce mai yawan faɗan gaskiya. Babu wata tsoka, babu wata gaba, ma'ana babu wani organ a jikin ɗan adam gaba ɗaya wanda Allah ya fi so fiye da harshe mai yawan faɗan gaskiya. Sannan ya ce wa ma min mudghatin, babu wani gaba abagadu ilallahi wanda Allah ya fi tsana, Allah ya fi ƙi, Allah ya fi ƙyamata, min lisanin kazubin, fiye da harce mai yawan ƙarya. Duk jikin ɗan adam, duk gaɓaɓuwan da ke jikin ɗan adam, babu gaɓan da Allah ya fi tsana, Allah ya fi ƙi kaman harce mai yawan faɗan ƙarya. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ƙarya mummunan laifi ne, laifi ne mai tsananin girma a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Mu iya bakin ƙoƙarinmu mu nisantar da kanmu daga ƙarya, mu nisantar da iyayen matayenmu da ‘ya'yayenmu daga ƙarya saboda hatsarinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon gyarawa. Wa ƙala Abu Sufyan, Abu Sufyan ya ce, ij'al sidqa matiyataka wal haqqa saifaka wallaha ta'ala gayata talbatika. Abu Sufyan yake cewa kai ɗan adam, ka sanya gaskiya Ta zamo abun hawarka. Idan kana neman abun hawa, to ka mai da gaskiya ya zamo abun hawanka. Kamar yadda ɗazu muka faɗi wani karin magana da Hausawa suke cewa, gaskiya dokin ƙarfe, kowa ya hauka ba shi nadama. To ka mai da gaskiya ta zamo ita ce abar hawarka. Wal haqqa saifaka, ka sanya gaskiya ta zamo ita ce takwabinka, wanda za ka dinga yanke ƙarya da shi, ka dinga yanke abokan gabanka da shi. Idan ka zama mutum mai gaskiya, to babu inda za ka je ka faɗi magana ba tare da kayanka abin da ake kai ba. Sannan wallaha ta'ala gayata talbatika, ka sanya Allah Maɗaukakin Sarki ya zamo shine iyakan ƙololuwan abin da kake nema. Ka sanya Allah Maɗaukakin Sarki ya zamo shine gayan abin da kake nema a rayuwarka ta duniya da ta lahira, ya zamo neman yardan Allah kake yi. Wa ƙala aidan, har yanzu Abu Sufyan yana cewa, man kana sidqu wasilata kana rida min Allah ja'izata. Yake cewa wanda duk gaskiya ta kasance ita ce tsaninsa da zai hau ya taka zuwa neman biyar bukatunsa, to kana rida min Allahi ja'izata, yarda daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki shine zai zamo sakamakonsa. Ma'ana, duk wanda ya rungumi gaskiya, ya zamana maganganunsa yana ginawa akan gaskiya, yana riko da gaskiya, yana mu'amalarsa tsakaninsa da mutane da gaskiya, to yardan Allah Maɗaukakin Sarki shine zai zamo sakamakonsa. Allah Maɗaukakin Sarki zai saka masa ta hanyar bashi yarda ta Allah Maɗaukakin Sarki. Wa ƙala Zunnun al-Misri, Zunnun al-Misri yake cewa, as-sidqu saifullahi fi ardihi ma wudi'a ala shay'in illa qata'a. Cewa gaskiya shine takobin Allah a bayan ƙasansa. Gaskiya shine takobi na Allah Maɗaukakin Sarki a bayan ƙasa. Ba a ajiye wannan takobin akan wani abu face sai ya tsinka shi. Duk abin da aka ɗora gaskiya a kai, to gaskiyan nan sai ya yi rinjaye, sai ya yi nasara a kai. Wannan shine maganganu da magabata suka faɗa a game da nau'o'i na gaskiya. Saboda haka ya zamo wajibi a gare mu a matsayinmu na musulmai mu yi riko da gaskiya, mu yi ƙoƙarin faɗan gaskiya, mu dinga ƙoƙarin yin aiki da gaskiya, ko Allah Maɗaukakin Sarki zai ji mu ya canja mana yanayi da hali da muke ciki a wannan ƙasa tamu da irin wannan rayuwa da muka samu kanmu a ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kanmu, ya mana jagora, ya ba mu ikon gyarawa. Abu na gaba, Mala yake cewa lihadha sidiq kamalatun. Wannan gaskiya da muke ta bayani a kai yana da abubuwan da suke cika shi, yana da abubuwan da suke cika shi. Minha, daga ciki akwai al-ihtirazu anil ma'arid. Mutum ya tsare kansa. Idan mutum yana da mutunci, yana son yin gaskiya, to ya tsare kansa, ya kare kansa daga yin tauriya, ya tsare kansa daga yin mi'rad. Abin da ake nufi da ma'arid kalma ce wanda take ta jam'i na kalmar mi'rad, shine mufrad ɗinsa. Abin da ake nufi da mi'rad shine tauriya. Tauriya ma'anansa shine ka faɗi wani abu amma kana nufin saɓaninsa. Ma'ana baka bayyana abu a fili ba, ka ɓoye abin da kake nufi, ka bayyana saɓaninsa.
Ka ɓoye abin da kake nufi, ka bayyana saɓaninsa. Wannan shine ake ce masa mi'rad, shine ake ce masa tauriya. To a matsayin musulmi mai mutunci, ana son mutum ya kare kansa daga irin wa'innan maganganu. Minha an yura'i ma'ana sidqi fi alfazihi allati yunaji biha rabbahu. Mutum ya kiyaye ma'anan kalmar gaskiya wajen lafazozinta wanda yake amfani da ita wajen ganawa da Ubangijinsa mahalicci. Ka ƙaulihi, kaman faɗinsa cewa wajjahatu wajhiya lillazi fatara samawati wal ard. Lalle ni na fuskantar da fuskata zuwa ga wanda ya ƙagi halittan sammai da ƙasa. Fa in kana qalbuhu munsarifan anillahi mashgulan bi amani dunya wa shahawatiha fa huwa kadhibun. Idan mutum ya faɗi haka cewa ya fuskantar da kansa gaba ɗaya zuwa ga Allah da ya ƙage halittan sama da ƙasa, to idan kuwa a zuciyansa ba haka yake nufi ba, harcensa ne kawai ya faɗa, ya shagaltu da wani abu daban ba Allah ba, ya sa burace-burace na rayuwar duniya a zuciyansa da sha'awoyi na duniya, to ya zamo ya yi ƙarya kenan. Kuma Allah yana ce mana lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? To don haka mutum lalle ya kiyaye abubuwan da suke da ma'anoni na gaskiya a cikinsu, lafazozi da suke ɗauke da ma'anan gaskiya, mutum ya kiyaye yin amfani da su, musamman lokacin da yake ganawa da Ubangiji, kuma musamman idan ba abin da ke cikin zuciyarsa ba kenan, to ya kiyaye yin amfani da irin wa'innan kalmomi don kar ya fada cikin sahun maƙaryata. Saboda ƙarancin lokaci, masu kallonmu da sauraronmu, nake ban kwana da ku a cikin wannan fili namu na dausayin kyawawan halaye da ɗabi'u na mumini. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai wani sati idan Allah madaukakin sarki ya kai mu.
نقبل بقلوبنا على الله، لا خوف ولا حزن لمن هدى، حبله متين لا يندثر، رزقه دائم لمن يفتقر. في كل مكان وكل زمان فوقك رب عظيم يرعاك.
All across ocean